Salam! Hey guys, 欢迎你们. Welcome back to my YouTube channel. It's your 老师 Nadia Bukar. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a wannan tasha ta wata YouTube, ni ce 老师ku Nadia Bukar. So today's class we're going to talk on pronoun. Ajin yau za mu yi magana ne akan wakilin suna. So stay tuned, ku biyo ni. So let's start. Bismillah. We have 你, 你, which means you. 你 tana nufin kai ko ke. And we also have 您, sannan muna da 您. 你 and 您 have same meaning. Suna da ma'ana ne guda ɗaya. We use 您 when showing respect to someone. Muna amfani da 您 ne yayin nuna girmamawa ga wanda muke magana da shi. Misali kamar iyaye ko malamai ko kuma wani wanda dai muke ganin girmansa muke girmama shi. Shine lokacin da muke amfani da 您. And 你, we use it when talking to friends or normal people. Sannan 你 muna amfani da ita ne yayin magana da aboki, sa'a. And we also have 我, sannan muna da 我. 我 means me. 我 tana nufin ni. We also have 他, 他. We have 他 of a male, 她 of a female, and 它 of a thing. Sannan kuma muna da ta, ta, ta ta namiji, ta ta mace, sannan kuma ta ta abu. So now let's take the singular and plural. Yanzu mu duba mu gani yadda za mu yi amfani da shi a ɗaiɗai da kuma yadda za mu yi amfani da shi a jam'i. 你 and 您, 你们 and 你们 have one plural in English, which means you guys. 你们 da 您们 tana da jam'i guda ɗaya ne a Hausance wanda yake nufin ku. 你们, 您们, you guys, ku. And the next one is 我, 我, 我们, we, mu. And we have 他, 她 and 它. 他 of a male, ta ta namiji kenan, 她 of a female, ta ta mace, and 它 of a thing, ta ta abu. 他, 她,它, they, su. When you use 们 after pronouncing a pronoun, you have changed it from a singular form to a plural form. Idan kai amfani da 们 bayan ka furta wakilin suna, ka canja shi daga amfani da ɗaya zuwa amfani da jam'i. For example, misali, 你在干什么? What are you doing? Me kake yi ko me kike yi? 你们在干什么? What are you guys doing? Me kuke yi? 我在看书。我在学习。I'm studying. Ina karatu. 我们在学习。We are studying. Muna karatu. 你、你们、您、您们、我、我们、他、他们。So here comes the end of today's class. Anan ne muka kawo ƙarshen ajin yau. If you enjoy this class, don't forget to give it a thumbs up, like, share, comment, and subscribe. Idan ajin yau ya yi maka, kar ka manta ka yi liking, ka yi sharing, ka yi commenting, sannan kuma ka yi subscribing. See you in the next class. Mu haɗu a zuwa aji na gaba. 再见. Goodbye. Sai anjima.